Ina ga akwai tambayoyin, akwai guda ɗaya ko biyu masu ma'ana, sai a karanta insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafin mu shiga tambayoyi, akwai sanarwar da malam ya bayar na karatun mata. Idan Allah ya kai mu gobe da ƙarfe 11 na safe na hantsi, insha Allah za a yi karatun a wannan masallaci. Allah ya ba da ikon zuwa.
Amin.
Mai tambaya ta farko yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Allah ya ji kan iyaye. Malam, ina son ka dan Allah. Tambaya ta ita ce.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Addu'a da kai Allah ya amsa mana gaba ɗaya. Iyayenmu Allah ya ji kansu. Allah da kake so na don shi ina roƙon ya so ka. Na'am.
Ya ce, malam, tambaya ta ita ce, na haifi yara guda biyu ba rai, amma kuma ba a yi musu yanka ba domin ba mu san ana yi ba a lokacin. Shin malam, dole ne yanzu a yi musu kafin su zamo masu cetonmu, ko kuma ba dole ba ne? Jazakumullahu khaira, a sha ruwa lafiya.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambayar da ɗan uwa ya yi akan yaran da aka haifa aka binne su ba a musu yanka ba, akwai fatawa cikin littafin Al-Mughni na Ibn Qudama alaihi rahmatullah, a volume na 2, namba na 328. Akwai shigenta a cikin fatawoyin Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, mujalladi na 8, namba na 408, dogaro da hadithi da yake cikin Silsilatul Ahadithi Sahiha na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai, da yake hadithi ingantacce, hadithi na 3525, cewa magana ta Imamu Ibn Qudama da Ahmad bin Hanbal alaihim rahmatullah shine cewa yaron da aka haifa, ko da bai zo da rai ba, inda ya kai wata 4 zuwa sama da haka, musamman idan an haife shi ya yi kuka ya koma, na farko abin da za a masa inda har ya zo duniya ya yi kuka, wannan ijima'i ne na malamai cikin magana mafi inganci, shine na farko za a raɗa masa suna, na biyu za a wanke shi, na uku za a masa likkafani, na huɗu za a sallace shi, na biyar za a kai shi makabarta, na shida za a masa yankan suna. Dogaro da wannan hadithi na sahiha kuma na 3525, Imamu Ahmad bin Hanbal alaihi rahmatullah ya ce ko da bai yi kuka ba, inda ya kai wata 4, saboda me? Saboda ai zangon halitta kwana 40, 40, 40 sau uku ya zama kwana 120 ne, kwana 120. Mafhum? Tayyib. To hadisin sai ya ce as-sakhatu yusalla alaihi. Wannan hadisi na sahiha. Dogaro da wannan, Imamu Ahmad rahimahullah da wasu wanda suka ɗan rigaye shi, kamar irin su Sa'id ibn Musayyib sayyidu tabi'in rahmatullahi alai, da Muhammad bin Sirin rahmatullahi alai da makamantansu, suna ga matuƙar yaro ya kai wata 4, na farko za a sa masa suna, na biyu za a wanke shi. In ku halittan bata goyi bayan a wanke shi ba, ana iya zuba ruwa a kansa, shine wankan nasa. Na uku za a sa masa likkafani, na huɗu za a mar sallah, na biyar za a kai makabarta a binne shi, sannan na shida kuma za a masa yanka. Inda ake da sauƙi kaɗai, kamar yadda yake cikin fatawa na Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, mujalladi na 8, namba na 408, shine cewa idan ya zama bai kai wata 4 ba, to ana ga a nan ba sai an yi sallah ba, ba sai an wanke shi ba, amma za a masa likkafa ne kuma za a kai makabarta abun ne. Sannan a nan ɗin ma kuma za a sa suna, sannan ana iya masa yanka. Amma dai daga cewa daga wata 4 ake yanka, wannan shi ya fi tabbata a wurin ahalul ilmi. So idan abin da aka rasa din ya kai wannan, a magana mafi inganci ana iya yi. Cewa kuma ba a sani ba ko lokacin ya saba, ya tabbata a sunna an fi so a yanka yau musabi'ihi, ranar bakwai ɗinsa, wanda a nan ma malamai sun ƙara wa juna ilimi, wanne ne ranar bakwai ɗin? Shin in aka haifa Lahadi, in Lahadin ta zago ne bakwai, ko in aka haifa Juma'a, Juma'an ne bakwai, ko tun daga Alhamis ne? So wannan ba akan wannan muke magana ba, nace zan yi magana mai tsawo zan bata muku lokaci a kai.
Ala ayi halin, wannan cewa mustahabbi ne yi ranar 7, amma in ba a samu yin yanka ranar 7 ba, ya halatta a musulunci ana iya yin yanka duk time da ya samu. In ka duba littafin Tuhfatul Wadud li Ahkamil Maulud na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alai, a shafi na 67 ya ce mustahabbi ne yin yanka ranar 7 din, amma ba wajibi ba. In an yi ko da bayan nan ne yana iya halatta. Wannan su ne hukunce-hukunce a taƙaice da ke da alaka da bari ko abin da ya kama da haka. As-saqdu shine bari. Akwai abin da ake cewa gestation. Gestation, yaron da ya kai kamar misalin kwatankwacin wata 4 cikinsa ya lalace. Wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum. Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya mai albarka da amfani. Tambaya ta ita ce, malam, idan mace mai al'ada ta mutu kuma jini bai gama tsayawa ba, malam, za a iya jinkirtawa, wato za a iya jinkirta yi mata wanka ko kuma a take za a yi mata wanka? Allah ya saka da alkhairi.
A cikin Al-Majmu' na Ibn Qudama alaihi, na Imamun Nawawi, Al-Majmu' ba Al-Mughni ba, Al-Majmu' na Ibn Qudama rahmatullahi alai, a volume na 5, namba na 123, ya yi magana da ke amsa wannan tambaya din, kuma ya haɗa ma fatawoyin guda biyu, bai takaita akan kawai al'ada a cikinta a rasu ba, ya haɗa hada janaba, cewa mutum iya da janaba ko mace na al'ada sai ta rasu, ya za a yi da ita? Bayani da farko da malamai suke yi shine cewa rasuwa da janaba ko rasuwa da al'ada, matuƙar janaba ce ta halal ko al'ada ya zo wa mace ta rasu da shi, na farko wannan bai da naƙasu a addininta. Na biyu kuma bai nuna wai rashin imani ne. A'a, akwai sahabbai masu imani da ya tabbata Allah ya ɗauki rayuwarsu a cikin halin janaba. Ba lokacin kawo kissa mai tsawo, akwai misalai guda biyu. Akwai rasuwar Hanzalatu bin Abi Amir, wanda ake mar kirari da ghasilul mala'ika. Shi mala'iku ne suka masa wankan mu'amalan aure da iyalinsa ba. Ya rasu a filin daga amma bai yi wanka ba. Fiye halda ya ce wa sahabbai, ku je ku wanke shi, sai ke cewa ai ga abin da ya faru gare shi, ga kaza kaza da ya faru, ya fito da janaba amma ghasalatul mala'ika, mala'iku ne suka masa wanka. Da wannan ake mar kirari da Hanzalatu bin Abi Amir ghasilul mala'ika. Da wannan Imamu Ahmad bin Hanbal alaihi rahmatullah yake bayyana cewa rasuwa da halin janaba ko jinin al'ada ba matsala ba ne, bai nuna raunin imani ko abin da ya kama da hakan, matuƙar janaba ce ta halal. Banda wannan, Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ke cewa hatta shahada da Hamza bin Abdul Muttalib yayi, rasuwarsa da ya ce da janaba ya rasu. Kuma wannan magana ta zo da isnadi mai inganci daga Abu Ishaq cewa da janaba ya rasu. Kula ga wannan, rasuwa da janaba ko rasuwa da al'ada bai da matsala ko kaɗan ga addini. Na biyu, shin za a yi jinkiri? Ba bukatan wani jinkiri. Za a zo a yi wanka kawai, sai a yi wanka yadda ake yi wa mamaci wanka. Idan za a yi wankan, wanka biyu za a yi ko ɗaya za a yi? In aka ce biyu, akwai janaba, akwai rasuwa, akwai wankan janaba, akwai wankan mamaci. In al'ada ne, akwai rasuwa, akwai wankan mamaci da ta rasu. Biyu za a yi ko ɗaya za a yi? Kusan dukkan malamai sun tafi akan wanka ɗaya ne za a yi, amma banda mutum ɗaya shi kaɗai ne ya saba musu. Mutum ɗaya ne saba a cikin magabata, amma ba haka ba kusan banda shi kaɗai, kusan duk tafiyar magabata akan cewa wanka ɗaya ya wadatar, saboda ana iya yin wanka ɗin guda ɗaya ya ɗauke janaba ɗin ko ya ɗauke al'ada, sannan kuma ya zama me? Na'am, ya zama me? Ya zama kuma na rasuwa. Yana iya yiwuwa. Sau da haka an yi wanka ɗaya, a magana mafi inganci ya wadatar, ya ɗauke janaba, ya kuma wadatar wankan rasuwa, ya ɗauke al'ada, kuma ya zama wanka na rasuwa. Wallahu ta'ala.